السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana yammacin wannan rana ta Juma'a 12 ga watan Rajab na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai daga 2 ga watan Januwari na shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A cikin karatun littafin Suwarun min Hayati Sahaba, littafin da ke ba da labarin rayuwar sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun gama karatu cikin tarihin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi da ake ce ma Nu'aym bin Mas'ud. Kuma kamar yadda mukan yi nazari bayan mun gama karatun kowane sahabi, mu ga wani darussa ne muka koya a cikin rayuwar nasa. A shafi na 397 zuwa 406 zuwa 406, nan ne tarihin na shi Nu'aym, Allah maɗaukin sarki ya da shi, yake. Mu dan tunatar da kawunan mu dangane da rayuwar shi wannan sahabi. Na farko, an gaya mana cewa shi mutumin Najd ne, ɗan ƙabilar Ghatafan, wanda a farkon rayuwarsa mutum ne wanda yake mai son holewa. Daga Najd yakan yi tafiya, yakan niƙi gari musamman, ya yi tafiya har zuwa Madina, inda zai je ya samu Yahudawa, mutanen Madina, waɗanda yake dama su Yahudawa, duk abin da ya shafi holewa da abubuwa dai na yin abin da rai ke so, da duk wata baɗala ma dai kam, Bayahude shi ne ubansu. To yakan je musamman zuwa ga wajen Yahudawan Madina, ya je a yi masa waƙe-waƙe da zuba kuɗi kamar me, su kuma su yi masa waƙoƙi da sauransu, abin da yake buƙata wanda ya kiran shi zai masa daɗi. Ƙari akan haka, Nu'aym wato mutum ne wanda yake mai tunani kuma mai fasaha, yana da hankali ƙwarai da gaske. Sannan wannan ɗabi'ar nasa ko kuma wannan halin nasa na san baransa abin da take so da holewa, shi ya sanya ya yi jinkiri wajen musulunta lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, saboda ya san cewa musuluntarsa za ta yi masa shinge tsakanin shi da wannan harka da yake yi. To haka dai abubuwan suka ci gaba dai, har ya zama cewa Nu'aym ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da sauran waɗanda yake wanda ba musulmi ba domin yin adawa da cutar da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. To ana nan ana hakan aka Nu'aym ya kafa wani tarihi wanda a rayuwa ga baki ɗaya ba za a taɓa mancewa ba duk lokacin da aka ambace shi, ko kuma duk lokacin da aka ambaci Ghazwatu Khandaq. Ya ba da wata gudunmawa wacce yake muhimmiyar gudunmawa da ba a samu irinta ba, wadda tana daga cikin sanadiyar da ya sanya aka samu nasara a wannan yaƙi. Mun ji cewa Yahudawan Madina, Banu Quraiza, su ne suka yi ta yada farfaganda zuwa sauran ƙabilu domin su ba da goyon baya a zo a tumɓuke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gabaki ɗaya ta yadda yake ba za a ƙara jin wani abu wanda yake musulunci ba. Suka yi ɗamara, suka yi tafiya ta musamman, suka je suka samu Qurayshawa, suka yi masu tayin su zo su taimaka musu domin a yi wannan aiki na tabbatar da cewa an ruguza musulunci daga tushe, shi ma kan shi manzon sallallahu alaihi wasallam ya zama cewa bai tsira ba. Qurayshawa suka karɓa, suka yi murna akan wannan niyya ko kuma wannan manufa. Sannan banda haka, tunda sun samu nasara suka wuce Najd, a inda suka samu Ghatafan, kabilar Ghatafan, wanda yake su ne kuma kabilar Nu'aym bin Mas'ud. Su ma suka yi masu tallar, suka yi masu tayin a zo a yi wannan yaƙi, su ma suka amince da haka, aka sanya lokaci. Sa'annan suka dawo Madina, suka nemi haɗin kan Banu Nadir, wanda yake su ma Yahudawa ne, wanda akwai alkawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa babu yaƙi ko ba za su taimaka a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Suka gaya musu cewa a'a, su akwai alkawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma dai suka nace akan cewa a'a, su fa zo a yi wannan abin da su saboda za a ci nasara, ga Qurayshawa, ga Ghatafan, ga wane da sauransu, duk za a yi abin duk kowa ya huta. Suka nace a kansu dai har dai suka yadda cewa su ma za su shiga a cikin wannan yaƙin domin a yi da su. To lokaci ya yi, Qurayshawa suka taho, Ghatafan suka taho, sa'an nan Banu Nadir su ma suka warware alƙawari. Saboda haka aka samu cincirin da sojoji wanda yake sun fi adadin mutanen Madinan gabaki ɗaya kakaf. A lokacin nan suka zo suka yi Madina ƙawanya, babu shiga ba fita har tsawon kusan wata guda cir ana cikin wannan musiba. Ba wani abun amfani da zai shiga ko kuma zai fita, imma na sayarwa ko dai kowane irin amfani na ɗan adam. Saboda haka babbar fitina ce ta samu al'ummar musulmi, ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai a wannan lokaci. Kuma haka Allah ya sanya lokacin Allah ya rauraye, munafukai suka fara nasu aikin, suna fita suna ta ba da uzuri, suna ta ba da uzuri, inna buyutana aura wa ma hiya bi auratin in yuriduna illa firara law dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ila al-fitnata la atawa wa ma talabbasu biha illa yasira. Haka suka dinga ba da uzuri wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga kaza ga kaza ga. Shikenan ana nan dai cikin wannan yanayi abubuwa suka yi tsauri matuƙa, hankali ya tashi, mumine Suka shiga mummunan yanayi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida al'amari ga Allah, ya tashi a wani dare ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya roƙi Allah maɗaukin sarki na Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi nasara. Allahumma inni anshuduka ahdaka wa wa'adaka, Allahumma inni anshuduka ahdaka wa wa'adaka, ya Allah, ina roƙonka ka cika min alƙawarinka da wa'adin da kai na bayar nasara cewa inna jundana lahumul ghalibun. Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta addu'a nan, yayi ta addu'a, saboda abun ma wato yaƙin ya fi ƙarfin musulmai, tun daga adadi mai yawa, ga makamai, ga sauransu. Sai kafin wannan lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa lallai za a kawo wannan hari, ya zauna ya tattauna da sahabbai, to ina mafita? A lokacin aka samu shawarar cewa a gina wannan kwalbati ko kuma rami wanda zai zagaye Madina. Sahabbai aka yi ta wannan aiki, hatta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin aikin, aka yi ta yi da shi. Aka zo wani wuri ana aikin nan, aka samu wani dutse wanda yake ya gagara, akai akai akai, abu ya gagara. Aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya daga gatari ko nakiya ya gwabji dutsen, kai ka ce an sa mashi nakiya, ya raga-raga, aka wuce da wannan. To haka dai musulmi suka kasance dai a cikin wannan yanayi na tsanani, na firgici, na tashin hankali, na cewa komai na iya faruwa. Ga kafirai sun zo sun kafa tentunansu da kayayyakinsu na abinci, duk komai an kafa da abubuwan hawansu. To wannan daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan addu'a, rannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki Nu'aym bin Mas'ud. Wani tunani mai ƙarfi ya zo ya hana shi zaman lafiya a cikin zuciyarsa. Ya gaza yin bacci, ya juya nan, ya juya can, ya juya nan, ya juya can. Ya fara tambayar shi, a'a, to wai ma me ya kawo ka kai kam? Kana mutum mai hankali, eh? Tun daga Najd ka taso ka zo yaƙin mutumin da ba abin da ya maka, bai tsare ma komai ba, bai ci ma komai ba, bai taka ma wani haƙƙi ba. Kai fa mutum ne fa mai hankali. Haka yayi ta yaƙi da zuciyarsa. Akan me zaka zo ka yaƙi akan babu wani dalili? Kai, haka fa Nu'aym ya shiga cikin wannan rashin natsuwa da yanayi wanda yake shi ma mai zurfin tunani, wanda zuciyar shi ta gaza kwanciyar hankalin shi ya gaza kwanciyar hankali, har dai kawai ya yanke cewa kawai bari ya sulale a cikin dare ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya tafi cikin dare ya samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya karɓi musulunci. Sa'an nan ya yi masa alkawari, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi ɗaya ne, saboda haka ne ya koma can cikin jama'ansa ya je ya yi aikin da ya kamata ya yi. Ya ce to kuwa ya ɗauki manzo sallallahu alaihi wasallam alkawari zai je ya yi aikin da ya kamata. To Nu'aym bin Mas'ud shine ya je ya kukkulla, ya yi hikimomi, ya dabaru, tunda tun asali ma kun ga a farkon labarinsa ko kuma tarihinsa an ce Nu'aym bin Mas'ud rajulun ya'rifu anna al-harba khud'atun, cewa Nu'aym bin Mas'ud mutum ne wanda yake ya fahimci, ya san cewa yaƙi to ɗan yaudara ne, ɗan zamba ne, sai da farfaganda yaƙi, ba da makami kawai ake cin yaƙi ba, sai da yaudara. Ai kun ga kamar wannan yaudara ce za mu yi ta addu'a da Allah ya tsare mu. Yaudara ce da farfaganda yanzu America take neman samun gindin zama ta zo ta lalata mana ƙasa.
Me ya farfaganda? An ce ana kisan kiyashi ma Kiristoci a Najeriya, wanda a dalilin haka su kuma za su zo su fitar ma Kiristoci ‘yancinsu ko kuma su yi fada a madadinsu. Mutumin da bai taɓa kare Kirista ba a rayuwar shi, shi ne ma ya ba da gudunmuwa mafi ƙarfi ta makamai, ta kuɗi, ta fasaha, ta wane ne mai Isra'ila da rugurguza Falasɗina, wanda yake a cikinsu akwai Kiristoci masu yawa da wuraren bautansu masu dogon tarihi, shekaru aru-aru, duk an ragargaza. Kun ga a nan wurin ba a yi ma Kiristoci kisan kiyashi ba, wanda su da hannunsu da kansu suka yi. To da farfagandar nan ita aka ake mai haka, za ka ga cewa ana ta maimaita abu har ya zama cewa mutum ma abu ne fari, a dinga ce ma baƙi ne, baƙi ne, baƙi ne, tun kana cewa fari ne, kana cewa fari ne, har ka ga fara ganin cewa fa kai baƙi baƙi ne fa, baƙi baƙi ne, kai baƙi ne ma ga baki ɗaya. Duk wanda bai da hankali sai ga cewa ya tafi haka. To Allah madaukin sarki ya mana maganin su. Allah ya mana maganin su. To haka Nu'aym bin Mas'ud ya tafi a tentin su Banu Quraiza, ya gaya musu cewa to Banu Quraiza kan ko Banu Nadir, Banu Quraiza kai, ya je wurin su ya gaya musu cewa kun san matsayina a wurin ku, tunda dama sun riga suna da alaka ko sun yarda da shi, sun san shi tun kafin wannan lokacin yana zuwa Madina domin wannan abin da yake yi. Saboda haka sun san shi amintacce ne a wurinsu. Don haka kun ga wannan sun zo su Qurayshawa daga Ghatafan da wane ne, duk nan Madinan gabaki ɗaya babu iyalansu, ba dukiyoyinsu, babu ‘'ya'yansu, babu kaza, babu kaza. In yaƙin nan ya kare fa, komawa za su yi garuruwansu su bar ku. Su bar ku da Nabi Muhammad, shi kuma zai laƙume ku. Saboda haka nan kada ku yarda wannan yaƙi a yi shi. Dan Qurayshawa suka ce a zo lokacin da za a yaƙi, ku ce to sai an kawo maku manya-manya a cikinsu masu faɗa a ji mutum 70 wanda za su zama kamar su ne kuna ku yi garkuwa da su. Suka ce gaskiya ne, ka faɗi gaskiya. Bayan haka ya tafi wajen Qurayshawa yake gaya masu cewa fa Yahudawa nan su ma ba za su gaskata ku ba, za su yarda da ku ba. Yaƙin nan ba za su yi ba. Haka ya wuce wajen Ghatafan, su ma ya gaya masu. Saboda haka nan ya zo ya sanya shakku da rashin siƙa, rashin aminci tsakanin kowane kam. Don haka sai Abu Sufyan daga ɓangaren Qurayshawa ya ce to bari ma ya jarraba ya gani, sai a aiki ɗansa ya je ya gaya masa cewa to gobe fa za a fara yaƙi. Yahudawa suka fara zulliya, suka ce a ina, ai mu gobe Asabar, ai mu babu, mu ba aiki Asabar. In kuma an ce sai an yi to su samu mana mutum 70 a cikin su su kawo wanda za su zo ta ɓangaren mu. Ha, ya koma ya gaya mai wannan bayani, kai ashe kan abin da Nu'aym ɗin ya faɗa ya gaya mana gaskiya. To haka dai ya zama cewa ya farraƙa su, ya raba kawunansu, ba a samu haɗin kai wanda za a yi kai hari wa aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki, kun ga wannan taimako ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya sake aiko wani gagarumin taimako wanda Allah ya aiko da wani irin iska mai tsanani, shine yake faɗa a cikin suratul Ahzab, na ga aya ta 8 ko 9, ya ayyuhal ladzina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Ya ku wanda suka yi imani, ku tuna ni'imar Allah madaukakin sarki akan ku lokacin da Rundunoni, runduna, junud suka zo muku ta sama, ta gabas, ta yamma, min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah madaukin sarki ya aiko rihan, wani irin iska mai ƙarfi, wanda yake iskan nan tantunan da suka riga suka kafa, iska ya fincike tanti, ya watsi da shi, ya buga shi, ya ɗebi turbiya ya watsa musu a fuskokinsu, tukwanensu na dafa abinci a ɗaga su a fasa, a yi gaba da su a buga haka. Haka dai ya zama cewa Allah ya daidaita su. Banda junud, banda shi iskan wanda yake shi kan daga cikin junud ɗin ne, inda Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san adadin rundunonin Ubangijinka sai shi. Allah na iya amfani da komai ya zama ma soja wanda zai ma Allah maɗaukin sarki yaƙi ya kare addinin Allah. Wa junudan lam tarauha, da wasu rundunonin wanda yake kuma ku ba ku iya maganin su da ido ba. Su ne suwaye? Su ne mala'iku. To Allah ya aiko da su. Banda mala'iku, cikin junud ɗin na akwai wannan tafarruq ɗin da aka samu, wannan rabuwar kai da rashin amincewa da juna da aka samu. Sannan akwai mai ru'ub, wa qadhafa fi qulubihim ru'ub, fariqan ta'kuluna wa ta'siruna fariqan. To haka dai ya zama cewa Allah madaukakin sarki ya daidaita su, wannan ya zama cewa shine sanadiyar aka samu nasara a cikin wannan yaƙi. Abinda aka yi niyyar yi ma al'ummar musulmi na wannan na Madina, wanda yake su ne asali, duk abin da ya same su ya samu al'umma gabaki ɗaya, da awar musulunci ta riga ta samu matsala. Idan sun samu matsala, Allah maɗaukin sarki ya ba su mafita. To wannan shine Nu'aym bin Mas'ud. Nu'aym kenan ibn Mas'ud. To ina ga da wannan ɗan talhisin da muka yi, sai mu saurari menene aka fahimta a cikin rayuwar shi sahabin, darussan da aka ɗauka a cikin rayuwar shi Nu'aym bin Mas'ud. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am, wa alaikum salam. Bismillah. Daga cikin darussa, Sa'ad ya ce mutum ya zama mai hikima a cikin al'amuransa. Daga ina ka samu wannan darasin? Wato, da Nu'aym, Allah maɗaukin sarki ya da shi, ya amfani da hikima, dabara, ya zo ya raba kansu. Kun ga babbar hikima ce, ya yi amfani da alaƙan da yake da shi tsakaninsu da su Yahudawan Madina, da alaƙan da yake da shi da Gaɗafan wanda yake dama cikinsu yake, da alaƙan da yake shi da Qurayshawa, ya je ya yi amfani da hikima ya wannan ya raba kawunansu. Saboda haka ya kamata ya zama cewa mutum ya zama mai hikima cikin al'amuransa, ko da ƙarfi gare ka, to ya zama cewa ka yi abubuwanka cikin hikima. Ko wannan maganar da muke na maganar Amerika ɗin nan, ai duk wani amfani da hikima da ƙwaƙwalwa da tunani wanda yake za a kau da tunanin mutane ga baki ɗaya. Yanzu idan ba wanda ke Najeriya ba, da wanda ya san abubuwan da ke gudana a Najeriya ba, duk wani wanda ke wata ƙasa wanda yake kawai abin da zai kalla, TV zai kalla, zai ce, eh, kai, ai musulmin Najeriya dukkan su ‘yan ta'adda ne. Saboda abin da media ta gaya mashi kenan. Saboda haka nan duk abin da ya yi sai ka ga cewa mutanen duniya Babu wani tausayi da za su yi ma musulmin wannan musulmin Najeriya. Saboda haka mutum ya zama mai hikima cikin abin nan, cikin al'amuransa. Kun ga ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai yana da me ake cewa alƙawari tsakanin shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka nan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna ba. Sai da ya amfani ai daga hikimar nasa ne da ya ce Nu'aym ya koma ya yi aiki a cikin su mutanen nasa. Haka ya zama cewa aka samu nasarar wannan rarraba kawunansu. Kuma kun gani haka ne ake so a yi a Najeriya ɗin, ta yadda yake da Bahaushe da Bafulatani ba inda za ka iya raba Bahaushe da Bafulatani. Saboda wani Bahaushen ma Bahaushe ne shi, bai ma san in wani kam ya riga ya sani cewa eh baban shi Bafulatani ne, uwar shi Bahausa, ko uwar shi abin nan Bahausa, wai uwar shi Bafulatana, baban shi wannan Bahaushe. Haka wani ko bai sani ba sai an tattafi can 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 sai iske can can kakannin haka haka abun yake. Saboda haka yana da wahala ka samu wani Bahaushe wanda bai da jinin Fulani, ko kuma wani Bafulatani wanda yake bai da jinin Hausawa. To sai aka zo da wata farfaganda wacce yake a nuna ma a'a ai ku Fulani ga ku yanda kuke, ku Hausawa ga yanda kuke, waɗannan maƙiyanku ne, waɗancan maƙiyanku ne, jihadin ɗan Fodiyo an yi shi ne domin abu kaza, saboda haka nan ɗan Fodiyo, billah, abubuwa da miyagu waɗanda yake dan a farraka tsakanin mutane. Daga lokacin da ya zama cewa mutum ya tsaya a matsayin cewa shi kaza ne, to shikenan ƙarfinsa ya ragu. Amma in ana haɗan nan babu yanda za a iya zama cewa an samu wata ƙofa ta shiga, sai ga ƙarfi yana nan, kuma sa'an nan za a yi abubuwa a tare da neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu dace. Na'am. Na'am. Bismillah. Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Yaƙin gamin Gambiza wato ba sabon abu ba ne ba, wanda yake za a nemo alliance, a nemo ƙawaye daga wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, a zo a yi a faɗa ma wata ƙasa a lalata ta kuma a halaka ta. Lokacin yaƙin Afghanistan da Iran da Iraq da wane ne, duk za ku ga cewa Amerika ba ta zuwa ita kaɗai. Sai ta nemo daga waccan ƙasan, daga waccan ƙasan, da waccan ƙasan, da waccan, da wancan, da wancan, haka. Wannan su kawo kuɗi, wannan su kawo makamai, wannan su kawo sojoji, wannan su kawo kaza da sauransu. Haka. Kun ga ashe wato tuntuni aka yi kafiran duniya suka yi mai suke irin wannan hikiman domin ruguza musulunci. Kun ga Banu Quraiza da suka san cewa su ba za su iya wannan yaƙin ba, sai suka amfani da kafirci da ƴan uwansu Qurayshawa suka je suka nemo taimakon su. Qurayshawa suka yadda, suka nemo taimakon Ghatafan suka yadda, suka zo suka nemi taimakon Banu Nadir su ma suka yadda. Daga nan abin da suke so gaba ɗaya a share musulunci a bayan ƙasa. Wannan ma ya fito a cikin karatun insha Allah. Na'am. Na'am sir. Tasirin addu'a. Tabbas akwai tasirin addu'a a cikin wannan tarihin na Nu'aym bin Mas'ud, wanda ya kamata ya karantar da mu gaba ɗaya komin girman matsala, komin tashin hankali, komin a tunaninka abu ne wanda yake ba zai yiwu ba, to kai ne ba za ka iya ba a matsayinka na ɗan adam. Amma ba abin da ya gagara Allah, abu ne mai sauƙi a wajen Allah maɗaukin sarki. Kai ka dai yi addu'a, yaya Allah zai yi babu ruwanka, ta yaya Allah zai baka mafita ko ya amsa maka, wannan ba aikinka ba ne, shi ya sani. Zai iya baka mafita, zai iya karɓa maka, domin ku dubi ku suranta irin yanayin girman musiba, a ce an zo an zagaye gari, wanda yake da za a ce an shiga da maza, da mata, Da tsofaffi da jarirai gabaki ɗaya, inda za a raba mutanen Madina, kowane soja a ce ya ɗauki ɗaya, wasu dubban sai ba za su samu mutum ɗaya ba. Saboda yawan dakarun da aka kawo domin su murƙushe musulunci. Aka zo aka zagaye su kusan wata guda ba shiga ba fita, ba saye ba sayarwa, ana cikin gida kawai sauraro ake. Na'am? Na'am? Corona. To wannan fa ita ce corona fa ta gaskiya. Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaskata Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Nasarar farko da Allah madaukin sarki ya bashi shine ya turo mashi Nu'aym bin Mas'ud. Allah ya tura shi ya je ka samu manzon Allah ka musulunta. In ka same shi kuma ga aikin da zaka yi. Kuma so Allah tabaraka wa ta'ala shi kawai shi ya san yadda yake al'amuransa. Kawai ka yi addu'a. Wancan yaro da ya yi imani a cikin Banu Isra'il, wannan dogon hadisin nan a cikin Riyadu Salihin, na Ashabul Ukhdud, ina jin nan ma mun yi maganar shi kila. Yaro ne, kada wannan ya ɗauke mu, amma abin da shine cewa wani sarki ne wanda yake yana da mai mashi sirce-sirce. Shi ya sanya, tana yiwa kila ma shi ya sanya, har yanzu za ka ga cewa sarki ko yanzu in dai ba imanin shi kai ba, bai rasa masu yi mashi wasu ‘yan abubuwa haka. To, sai wannan mai mashi wannan harkoki ya ce shi yana ganin ya tsufa, kada ya zama cewa ya mutu kuma sarki ya rasa malam. Kun san malami ake ce, malami ake cewa ko? Allah sauka. Saboda haka sai aka aika wani yaro wanda shine zai riƙa koyo sihiri, ko da wannan ya mutu shi zai take over. To sai zama akan hanya akwai wani rahib, wani wanda ya imani da Annabi Isa, yana kan addini na ƙwarai. Saboda haka kafin yaro ya wuce sai ya tsaya wurin wannan, shi kuma yana karantar da shi abin da yake addini na gaskiya. Sannan sai ya wuce wurin wancan. Haka ya ta yi. To ƙarshe dai, gajarce labari, yaro ya yi imani, ya zama cewa har ya zama cewa yana warkar da makafi, yana wane ne. Akwai wani wazirin sarkin wanda yake makaho ne, bai taɓa gani ba. Sai ran nan sai aka ce yaro yana warkar da makafi da wane ne. Wannan wazirin ko ya je ce to shi ma yana son ya warkar da shi. Ta ani ba na warkar da kowa, Allah ke warkarwa. In ka yi imani da shi ma addu'a, kai ma ka abin. Ya ce ya yi imani. Yaro ya mashi addu'a, idan shi ya zo garas. Yana zuwa fada wajen sarki kawai sai gashi da idanuwan shi garas. Kai, ya aka yi? Ai Allah ne ya warkar da ni. Awala kai rabbu, kana da wani abun bauta ba ni ba? Ce eh. Aka kama shi, aka dinga mai azaba, aka dinga mai azaba. Dama yaro ya ce to in fa wancan rahib ya ce in abubuwa suka zo suka yi abin nan turnuku, kar fa ka ce ni ne, kar ka nuna ni. Da aka dinga yi ma wannan azaba har ya nuna yaro. Da aka dinga yi mai azaba har ya nuna wancan. Sarki dai ya ce to, aka abubuwa dai suka zo suka yi ta wannan cewa sai ya halakar da wannan yaro. Aka je aka ɗauki yaro, ya ce ku tafi, ku kai shi. Kama a ce Zuma Rock ɗin nan, wani wuri wanda yake mafi ƙoli, sai an kai shi gaba ɗaya daga can wurin, to a turo shi ya faɗo duk ya ragargaje. Lokacin da aka kai shi an je ƙololuwa, abin da yaron ya ce da ya ga za a halaka shi, ya ce, "Allahumma kfinihim bima shi'ta. Ya Allah, ka isar man daga sharrin mutanen nan da abin da kai ka so." Karka yanke ma Allah ka ce Allah ya ma abu kaza. Abin da Allah ya so, ta yadda Allah ya so shi zai yi abu. Shikenan da dutse ya girgiza gaba ki ɗaya sai suka faɗo suka halaka, shi kuma ya sauko lafiya, kuma ya koma wajen sarki. Ce yaya mutanen ka? Ya ce Allah ya tsare ni daga sharrin su. Ha! Sarki dai bai daddara ba. Ce to shikenan, a tafi a hau jirgin ruwa, kwale-kwale, a je da mutane. Sai an je cikin teku, a tsunduma yaron nan kawai ya halaka, wani kifi ma ya cinye shi. Can ma da aka je, Ya addu'a Allahumma kfinihim bima shi'ta. Su abin da ya tankadar suka halaka, shi kuma yaro ya koma wajen sarki dai har yanzu. Maimakon ya gudu. Ha, kai, yaro da ya ce kai, ba za ka fa iya kashe ni ba ba, sai ka yi abin da zan ma umarni. Sai ka tara mutane duk jama'anka. Sa'an nan bayan ka tara jama'a, sai ka ɗauki ga kibiya, sai ka ɗana, sannan sai ka ce bismillahi rabbul gulam, da sunan Allah ubangijin yaro, sa'an nan sai ka harba. To in ka yi haka ne za ka iya kashe ni. Shikenan shi kuma tunda mahaukaci ne, tunda ga jama'a kuma an ce rabbul gulam an yi da sunan Allah, bai tsoron cewa idan aka samu nasara za a yadda cewa ba da sunan sarki ba ne ba. Haka aka yi kuma, yayi haka nan kibiya ta sauka akan yaro, shikenan ya abin nan. Yaro ya abin nan ya mutu. Shikenan mutane gaba da ce amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Kowa ya ce an yi imani da ubangijin yaro. Kun ga lokacin abin da ya ce Allah ya isar masa da abin da irin abin da ya so. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Saboda haka nan ka roki Allah madaukin sarki ya baka mafita ta inda ya so, yi ma maganin bala'i ta irin yanda ya so. To Allah sai ya maka. To mu yi imani da yin addu'a, ko mu ƙoƙari mu tabbatar da cewa mu ma muna ƙoƙari wajen kyautatawa wajen alaƙar mu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To Allah baya tozartar da bayansa na ƙwarai don rauni kuwa. Allah ya ƙara mana imani. Na'am. Wani darasin. Wa alaikum salam. Karantar da miƙa waya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace murni bi ma shi'ta. Lokacin da Nu'aym ya musulunta ko, ya ce masa to ya bashi umarni abin da yake so ya masa, ma'ana miƙa waya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba da gudunmuwa gare shi. Yanzu yanzu ya musulunta, kuma yanzu yanzu zai ɗauki duk command ɗin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi domin ya je ya zartas. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya koma cikin jama'a sai ya je can wurin yayi abin nan ya aiki. Na'am, haka. Akwai wani darasin? Alaikum salam. Mutum ya zama mai cika to in ka tuna, eh, na'am. Sa me? Sa takunkumi. Eh, yana da asali. Sanya takunkumi wanda zai takura ma jama'a. Shi ma yana daga cikin dabaru wanda kafirai ke takura ma jama'a. Kun ga ko Iraq da muke magana, kafin wannan yaƙin an zo an sa takunkumi, babu tashin jirgin sama, babu kaza, babu kaza, babu kaza, da ƙarshe dai domin me? Sai an gama raunana su, sa'annan sai a auka. Shi ma kun ga wata dabara ce wacce yake makiya Allah ke yi wanda suna cutar da jama'a. Allah ya sauka. Akwai amfani da me? Akwai amfani da hankali da tunani. A matsayinka na ɗan adam, kada ya zama cewa duk abin da ya zo maka kawai ka auka saboda kaga mutane suna ta aukawa. Ka tsaya ka yi amfani da tunaninka da hankalinka. Abin da Nu'aym ya amfani da shi kenan. A'a, wai ma me ya kawo shi ma da tun daga Najd ya zo nan wurin domin ya yaƙi, akan me ya taso? Me dalili? Me mutumin nan ya masa? Me mutanensa suka yi mashi? Menene? Ya dinga tambayan kansa a matsayinsa na mutum mai hankali. Har ya ga cewa kai, abin da fa ya ba ma daidai ba daidai ba ne ba. To dan kada ya zama cewa a'a, tunda ya zama cewa a'a, wane yana adawa da wane shikenan kai ma ka shiga ai ta yi da kai ba tare da wannan ne ma wani abu, ba tare da wani dalili ba wanda yake a shari'ance. To yana da kyau kada mutum ya zama cewa basiran shi ta dode akan duk abin da ya ga cewa mutane na cikin shi, shi ma kawai ya auka a je a ta yi da shi. Na'am. Akwai wani darasi? Na'am.
Na'am? Fifita gaskiya ko da ya saba ma al'ada. To, daga ina ka sami wannan? Eh. Fifita gaskiya ko da ya saba ma al'ada da tafiyar da mutum yake a kai. Yana magana akan Nu'aym, duk da yake ga waɗannan mutane ‘yan uwan shi ne, ‘yan uwan shi ne na jini, musamman su Ghatafan, waɗancan ‘yan uwan shi ne na addini, musamman su Qurayshawa da sauransu, tunda dai ba musulmai ba ne a lokacin. Amma daga musuluntansa ga baki ɗaya mai ga ɗaya ya yi bara'a da su, ya yi bara'a da su, ya koma a matsayin mai taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ga kuma irin taimakon da ya yi. Na'am. Jazakallahu khairan. Akwai darasi na cewa mutum zai iya munafunci ta hanya mai kyau. Eh, to ba munafunci ba ne ba ai wannan. Dabara, khud'a ake ce mashi. Eh? Ina zuwa. Kaga yin amfani da me? Yin amfani da basira wajen cimma wata manufa. Eh? Ai ƙwaƙwalwa ce, tunani da basira ce. Dai in ba wanda ke da irin tunani da kaifin tunani da intelligent person, babu yadda za a iya wannan tunani ya tsara magana ta yadda yake ba inda za a gano rashin gaskiya wannan magana. Sa'an nan ya je ya gaya ma wannan, sa'an nan gaba ɗaya su haɗu ya zama cewa sun wannan, sun yarda da juna akan cewa sun yarda cewa abin da ya faɗa masu mai gaskiya ce, gaskiya ce. Kuma sa'an nan wani darasin da za a fahimta, kun ga Nu'aym ya yi amfani da alaƙa, tsohuwar alaƙa. Kun ga yana da fahimta, yana da alaƙa da Yahudawa. Ya yi amfani da wannan alaƙan duk da yake yanzu ya musulunta, ya zama cewa ya raba abin nan, ya raba kansu. Saboda haka kun ga duk da yake wannan asalin alaƙan kun ga ba mai kyau bace ba. Amma tunda sun amince da shi, to kaga shi zai iya yin wannan, amma inda wani musulmi ne ya je, kaga ba za a yarda da shi ba. Ko yanzu misali, idan aka samu wani group na 'yan ƙwaya, kun ga wanda zai fi masu wa'azi su ji shine kila wani tubabben ɗan ƙwaya. Za su fi yarda da shi saboda sun san tare ake yin harka. Amma idan wani limami ya je, ai kawai zai kalle shi ne kawai a matsayin ba zai saurari liman ba. Amma ga wannan tare da shi ake abubuwa. Tunda ya san inda suke haɗuwa, ya san irin yaran su, suna da irin yarurrukan su wanda in suka yi ma juna zan cewa ana tare. Saboda haka nan da nan za su iya fahimtar juna kuma su karɓi bayanan juna. Allah ya mana sauƙi. Na'am. Aiwa. Muhammad. Na'am. Diplomasiya, oh, hikima da dabaru wanda Nu'aym ya shiga cikin su ya binne, ya raba kawunansu. To cikin darussan ba a fahimci darasin cewa su kafirai ‘yan uwan juna ne. Eh? Haka ma Alƙur'ani ya ce ko? Ba'dhum awliya'u ba'd. Saboda me? Ma'ana abin da yake damun Qurayshawa shine ya damu Qurayza, shine ya dami Ben Nadir, shine ya dami Ghatafan. Saboda haka akan wannan ‘yan uwantakan ta kafirci da adawa da musulunci, akan haka suka haɗu, suka baro ƙasansu da garinsu domin su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ya sanya su ma musulmai Allah ce illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Su ƴan uwan juna ne, akwai ƴan uwantaka tsakaninsu. Saboda haka nan kuma musulmi idan ba ku haɗa kanku kai ƴan uwantaka da juna ba, to za a samu matsala, fasadi mai girma a cikin ƙasa. Na'am. Sai me? Ba Yahude ba abun yadda ba ne. Wannan haka yake, saboda kun ga cewa me har alkawari suke da shi tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa me babu yaƙi. Sun yi wannan alkawarin, amma tunda sun samu wata hanya wacce yake za su iya cutar da manzon sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka kai masu talla abun me suka ce? Suka ce wannan abun yana daga cikin abun da suka fi ƙauna, a samu hanyar dai da za a cutar da manzon sallallahu alaihi wasallam ko a zama an halaka shi, abun da suka fi so kenan. To amma ga uzurin su, suna da alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka nan saboda abun ya masu daɗi kuma abun da suke so ne, suka warware alkawari, suka shiga, suka ba da goyon baya ga waɗannan ‘yan uwa nasu bunnan kafirai. Na'am. Akwai saura? Na'am? Mutum ya zama amintacce. Na'am. Na'am? Amincewa da suka yi da shi, shi ya sanya ya iya mai ya iya don sto. Haka ne, gaskiya ne, saboda ya sun aminta da shi, shi ya sanya suka yadda da abin nan, suka yadda da zancen shi. Inda suna da wani shakku da shi, gaskiya ba za su wannan ba, ba za su yadda da maganarsa ba, balle ma har ya iya rarraba tsakaninsu. Na'am. Sai me kuma? Ko da mutum ya fi ƙarfinka, mutum ya bakin abin da yake iyawa. Yawa, kar ka miƙa wuya. Ko da ka san cewa lalle lalle an fi ƙarfinka, to kada kawai haka nan ka miƙa wuya. Ka yi bakin ƙoƙarinka, wallazina jahadu fina, ka yi abin da kake iyawa, ka roƙi Allah maɗaukin sarki. Kar ka zauna haka. Kun ga manzo sallallahu alaihi wasallam ai shine wanda Allah ya fi so. Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tashi a yi bakin abin da ake iyawa. To ka yi naka ƙoƙarin, ka roƙi Allah maɗaukin sarki. Kada ka ce a'a, ai kai ba za ka iya komai ba, ka ɗan yi motsin da za ka iya yi. Albarkar wannan motsin sai Allah maɗaukin sarki ya taimake ka. Amma in ya zama cewa ka saki jiki, ka kwanta, ka gaza yin komai, to kaga baka samu yanda ba, baka bin nan bi hanyar da za a taimake ka ba. Ko a tsari ne na 'yan adam, in ya zama cewa ka ɗan yi bakin ƙoƙarinka, sannan ya zama cewa ka nemi taimako, to lokacin nan za a fi jin daɗin taimaka ma, amma ba kai komai ba, haka ba wanda sai a san cewa ba da gaske ma kake ba. To Allah mana sauƙi. Na'am. Alaikum salam. Mutum kada ya saurin ƙaryata ɗan uwansa. Na'am, kamar ta yaya? Eh to, Abu Sufyan bai ƙaryata abin da Nu'aym ya faɗa ba sai da ya tura ga Yahudawa. To ai shi abin da Abu Sufyan yayi, yana so ne ya tabbatar da shin wannan abin da Nu'aym ya gaya masa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Jarabawa yake so ya yi, ya gani. Anya, kau tun da ya ce a zo a fara yaƙi nan gobe, yana so ya tabbatar abin da aka gaya mashi gaskiya ne, Yahudawan nan za su nemi mutum adadin nan daga Qurayshawa. Kuma sai me, sai ya samu cewa abun haka ne. Da a ce lokacin da ya aika sai Yahudawan ba su faɗi cewa suna neman wasu waɗanda za su yi garkuwa da su ba, da ba su faɗi haka nan ba, zai ce mai abin da Nu'aym ya gaya masa ba haka yake ba.
To kawai shi ma ya amfani da nashi hikiman domin ya tabbatar anya abun nan gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne ba. Na'am. To ina ga dai kamar lokaci ya yayi, an samu dai darussa gaskiya masu abin nan masu yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka fahimta. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah maɗaukin sarki ya mana maganin dukkan wata barazana da wata fitina da makirci wanda ake kulla mana a cikin gida da wajen ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana sauƙin rayuwa. Duk wasu fitintunu da matsaloli da takura, Allah maɗaukin sarki ya yi mana. Allah ya sauƙaƙa mana al'amuranmu. Allah ya fi mana kurakurai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kukanmu. Allah ya amsa mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kan wanda suka rasu a cikinmu. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana rayuwa mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga dukkan fitintunu na duniya da lahira. Allah ya mana gafara. Allah ya karɓe mu a matsayin musulmai na ƙwarai waɗanda yake masu miƙa wuya gare shi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.